An kamo GTR Hausa a safiyar yau Litinin 30 ga watan Maris na shekarar 2026 dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Kuma safiyar da yi ga abin da muka tattaro muku. Ƙasar Iran ta ce za ta kai hari kan gidajen jami'an Amurka da Isra'ila. Shalkwatar Khatam al-Anbiya, wacce ita ce babbar cibiyar da ke kula da daidaita ayyukan rundunonin sojin Iran, ta yi barazanar kai hare-hare kan gidajen jami'an Amurka da Isra'ila da ke yankin. Mai magana da yawun shalkwatar, Ibrahim Zulgafari, ya ce wannan mataki na ramuwar gayya ne, inda ya yi zargin Amurka da Isra'ila da kai hare-hare kan gidajen fararen hula a birane daban-daban na Iran. A cewarsa, hare-haren da aka kai wa Iran sun haddasa asarar rayukan manyan kwamandojin soja da jami'ai a lokacin rikicin. Daga cikin waɗanda aka kashe har da Ali Khamenei, tsohon jagoran addinin Iran, wanda rahotanni suka ce an kashe shi ne a hare-haren haɗin gwiwar Amurka da Isra'ila a ranar 28 ga watan Fabrairu, ranar farko ta ɓarkewar yaƙin. Haka zalika, Iran ɗin da yi ta ce ta kai hari kan cibiyoyin kula da zirga-zirgar jiragen Amurka da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Sojojin Iran sun bayyana cewa sun kai hari da jiragen sama marasa matuƙa kan cibiyoyin daga daren jiya zuwa safiyar yau Litinin. A wata sanarwa da rundunar ta fitar, ta ce an kai hare-haren kan na'urorin abokan gaba da ke Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wanda ke da alhakin gano da kuma daƙile makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa jiragen nasu sun kai hari kan wasu wurare da ke da alaƙa da sojojin Amurka a cikin ƙasar. Daɗin daɗawa, dakarun kare juyin juya halin Iran sun ƙaddamar da munanan hare-hare kan wasu biranen Isra'ila, ciki har da yankin Tel Aviv, a daren jiya Lahadi 29 ga watan Maris zuwa safiyar yau Litinin. Iran ta ci gaba da amfani da makamai masu linzami wajen kai hare-haren a garuruwa daban-daban na Isra'ila. An kai hare-hare a yankin Tel Aviv da Bet Shemesh, inda aka samu labarin faduwar makamai a yankunan fararen hula. Wannan hari yana cikin jerin hare-hare 16 da aka gano Iran ta kai a ƙarshen makon da ya gabata. Rikicin dai yana ƙara tsananta, inda ake ci gaba da musayar wuta tsakanin Iran da Isra'ila tare da haɗin gwiwar Amurka tun bayan fara faɗan a ranar 28 ga watan Fabrairun shekarar 2026. Ita kuwa ƙasar Amurka na duba yiwuwar ƙwace ma'ajiyar uranium na ƙasar Iran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump na duba yiwuwar ƙaddamar da wani farmakin soja domin ƙwace ma'ajiyar uranium mai ƙarfi na ƙasar Iran a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin hana Tehran ƙera makaman nukiliya, kamar yadda jaridar The Wall Street Journal ta rawaito. A Lebanon kuwa, an hango hotunan yadda Kiristoci mabiya Katolika a ƙasar suka gudanar da bikin Palm Sunday cikin yanayi na fargaba sakamakon barazanar ɓarkewar yaƙin da Isra'ila. Idan muka sake komawa Iran, mahukuntan ƙasar ne suka kama wani mutum bisa zarginsa da aika bidiyo ga kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje da safiyar yau Litinin. An kama wani mutum a garin Qarchak, kudu maso gabashin Tehran, su zargin aika bidiyo zuwa kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na gwamnati suka rawaito a yau Litinin. Rahotanni sun ce mutumin ya aika da bidiyon fashe-fashe zuwa wasu dandamalin labarai da hukumomi suka bayyana a matsayin masu adawa da Jamhuriyar Musulunci. Mu karkare labaran namu na wannan safiya yadda shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce ya kamata masana a Amurka su gaya wa Trump cewa babu wata nasarar da yake tsinanawa. Shugaban ƙasar ya ce ya kamata masana a Amurka su gaya wa shugaba Trump gaskiyar halin da jama'a ke ciki a Amurka, musamman yadda suke shiga zanga-zangar No Kings. Pezeshkian ya ce Trump babu wata nasarar da yake tsinanawa, yana mai cewa ya dai yi nasarar jefa Amurkawa cikin mawuyacin hali na tattalin arziki. A ƙarshe ya ce jama'ar Amurka suna cikin fushi game da batun Israel First, kuma sun gaji da abin da ya kira mulkin Isra'ila akan demokuraɗiyyar Amurka. To, abin da muka kalato muku kenan a safiyar yau Litinin 30 ga watan Maris na shekarar 2026 dangane da yaƙin Iran ɗin da kuma Amurka da Isra'ila. Da fatan za ku biyo mu a daren yau domin jin mu da wasu sabbin labaran dangane da wannan yaƙi, musamman sabbi da suka faru daga safiyar yau ɗin zuwa wancan dare. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.